Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a kuma cikin shiri na musamman wanda lokaci zuwa lokaci mukan kawo muku domin tattauna wasu batutuwa, musamman abin da yake da alaƙa da wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, ta hanyar tattaunawa da ɗaya daga cikin 'yan kasuwa da suke wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, wanda kuma ya saba yin fashin baki akan batutuwa daban-daban waɗanda suke da alaƙa da rayuwar al'umma, kama daga batun da ya shafi waɗannan muragu uku na ɓangaren dimokuraɗiyya, ɓangaren zartarwa, ɓangaren majalisa da kuma ɓangaren shari'a, wanda kowane ɓangare yakan shiga ya ga abin da ya kamata al'umma su sani domin a wara kuma a faɗakar da su al'amuran da suka dace. Wannan ba kowa ba ne face ɗan kasuwan nan da ke da rukunin kamfanoni na Dallas, wato Alhaji Mahadi Shehu, wanda ɗan asalin jihar Katsina ne kuma mazaunin garin Kaduna, wanda shine lokaci zuwa lokaci yakan ɗauko batutuwa daban-daban domin ya yi fashin baki a kansu. A yau cikin da Allah tattaunawar tamu za ta kasance ne da sauran abokan aiki da gidajen rediyo, talabijin daban-daban, kama daga gidan talabijin na DITV da kuma Alheri Rediyo, wanda akwai wanda zai wakilci wannan kafa ta yada labarai, wato Suleiman Sani Muhammad. Malam Suleiman, mune maka barka da kasancewa da mu a wannan lokaci. Sai na biyu akwai Salisu Umar Salinga, wanda shine yake wakiltar gidan talabijin na Salinga, shi ma muna tare da shi a wannan guri. Sai kuma Jamilu Mabai, wanda yana wakiltar gidan talabijin na Kai, wanda kuma shi ma za mu kasance da shi. Suna na Fiya wanda zan yi mana rakiya da abokan aiki domin mu tattauna da shi Alhaji Mahadi Shehu. Alhaji Mahadi, a madadin waɗannan gidajen rediyo da talabijin baki ɗaya, mune maka barka da wannan lokaci, da fatan za a kasance da juna domin mu ji bayanan da aka yi da shi a wannan lokaci.
Masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kai sai kafin mu shiga batun da ya kamata a ce mun ɗauka, za mu so aƙalla masu sauraro da masu kallo, wani taka iya yanzu ya fara kasancewa da Alhaji Mahadi, kuma za mu ɗauki wani batu ne muhimmi da ya shafi wannan al'umma ta Najeriya. Ana jin ka a wurare da dama, musamman wajen ɗauko batutuwan da suke da alaƙa da gudanar da gwamnati, kama daga ɓangarori na jihohi ko ɓangare na tarayya. An ji ka kwanaki kai magana akan cire tallafin mai da abubuwa makamantan wannan. A yau kafin mu ji batun da ka ɗauko wanda za mu ji fashin baki, za mu so mu ji me yasa kake waɗannan abubuwa da al'umma kake wayar musu da kai, menene hikimar ka cikin haka?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, na daidai, waye ma mutane da kawunan su akan al'amarin da suka shafi rayuwarsu da dukiyarsu da mutuncinsu da 'yancinsu da walwalarsu da arzikinsu, hakki ne wanda ya rataya akan dukkan mutanen da ke cikin duniya. Amma wani kamar janaza ce, zai iya ɗauke ma wani. Misali, idan mutum ya mutu, ai bai yiwuwa a ce kowa ya je janaza, amma wasu suna iya zuwa su wakilce su. Ba kowa ya san me ke faruwa ba ko a cikin gidansa, sai an faɗakar da shi. Ba kowa ya san me ke faruwa ba a unguwarsu ko a ƙauyensu ko a garinsu ko a jiharsu ko a ƙasarsu. Wani ma in ka tambaye ya sunan maƙwabcinka, bai sani ba. Wani ma ka tambaye shi ya sunan direban ka, sai ya yi kame kame sannan ya gama sunan direbansa. Ashe akwai buƙatar a hankaltar da mutane, a faɗakar da saboda su yi abubuwa bisa ga hujja, bisa ga ilimi, bisa ga sani, ba bisa ga jahilci ba. Fitar da mutane daga cikin ƙangi na rashin sani, jahilci, aiki ne wanda yana da lada. Yana yiwuwa yana da haɗari, amma kuma yana da lada, ɗimbin lada. In Allah ya taimake ka a sanadiyar faɗakarwarka, wani ya ilmanta ya daina ɓanna, wani ya ilmanta ya gyaru, wani ya ilmanta ya natsu, wani ya ilmanta ya hankaltu, wani ya ilmanta ya abin da ke daidai. In aka yi sa'a kuka yi musharaka a cikin wannan ladan, Allah kaɗai san iyakar riba za ka girba duniya da lahira. Wannan shine dalili na ina ƙara tabbatar mutane cewa ban neman komi na mulki wajen kowa.
Ban da sha'awar siyasa, bare ƙuri'a, bare matsayi. Babu wanda ya sa ni, ban da mai gida, bai da uban da uban gida na bayyana ko na ɓoye. Ba wanda ya sa ni abin nan, ina yin abin nan karin kaina, kuma ba wanda ya sa ya hana ni saboda ba wanda ya sa ni. Wannan shine gaskiyar magana.
Alhaji Mahadi, shimfiɗa da gare ka. Masu kallon mu da sauraron, sunana Nafi'u Yahaya, ina wakiltar gidan talabijin da rediyo na Rahama da ke birnin Kano ko birnin tarayya Abuja. Kai sai za mu tafi ga abokan aiki waɗanda batun da Alhaji Mahadi zai kalla yau batu ne da shi ma yana ta ɗaukar hazo yanayin sa a wannan ƙasa ta mutum Najeriya, domin a kwana aka kai wata ziyara. Za mu so mu ji ziyarar da kuma batun za ta tattauna. Zan tafi ga abokin aiki mu ji kaɗan faɗo abin da yake da alaƙa da batun da zamu domin kai Alhaji Mahadi Shehu tambaya akan batun da aka tattauna.
A me za ka ce game da ziyarar da shugabannin Inyamurai na South East wanda suka kai ma mai girma shugaban ƙasa da Muhammadu Buhari, wanda suka nemi alfarma a saki Nnamdi Kanu? Me za ka iya cewa kan wannan ziyara?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lalle wata ƙungiya ta tsofaffin inyamurai wanda suke kiran kansu dattawan inyamurai masu faɗa aji sun kai ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ziyara ranar 19 ga watan 11 shekara ta 2021. Sun je ne kawai musabbabin ba gaisuwa suka je yi ba, ba kuma ban girma suka je badawa ba, kun ba sun je mubaya'a ba ne ba. Abin da ya kai su, sun je ne da buƙata guda ɗaya. Menene buƙatar su? Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya saka masu ɗansu Kanu wanda ke tsare, kuma sun yi alkawarin in ya sake shi ya miƙa shi hannu za su hana shi dukkan yin wata magana ta raba ƙasa. Ya kamata muna san cewa su wane ne suka kai ziyarar nan. Akwai wani Chief Amaechi, tun jamhuriya ta farko ta Najeriya ya yi ministan sufurin jiragen sama, sunan Chief Amaechi. Yanzu shekarar 92, a kan kujera aka kai shi, ana tura shi aka yi shiga bila. Shi ke ce ma shugaban ƙasa, wannan yaron yana jin magana ta, yana ganin girma na, in ka miƙa min shi ba ka ƙara jin maganarsa. Abin tambaya shine, lokacin da yaron ke taɓar gaza, tun da har yana jin maganarsa, bai sa bai kira shi mishi magana ba? Na biyu, akwai tsohon gwamnan Anambra, Chief Ezeife, yana cikin waɗanda suka je wannan ziyara. Sannan akwai wani Bishop Onuoha, sannan akwai Barrister Godi, sannan akwai Aka Ikenga, sannan akwai Mrs. Tago Amaechi. Su shida ne suka je. Abin da kai suke na kawai shugaban ƙasa. Daga ƙarshe ga abin da shugaban ƙasa ya ce musu: kun dai san maganan nan tana kotu, kuma a tsawon zama na shugaban ƙasar farar hula yau shekara 6 da wani abu, ba inda aka ji labarin na cusa kaina ko hannuna ko ra'ayina a ɓangaren tsaro. Kuma ina tabbatar muku abin da kuka tambaye ni abu ne mai nauyi, abu ne mai nauyi, amma zan duba in ga abin da zan iya yi. Abin da shugaban ƙasa ya gaya musu kenan. To ni ban yi mamaki ba. Duk inda ka samu dattijo yana ji, yana gani, yana sane, yana saurare, yana gani ana ta'asa, ana taɓargaza, ana zubar da jini, ana keta haddin ɗan adam, ana keta dokokin ƙasa, ana sace mutane, ana ansar diyya, ana mallakan makamai, amma tsohon nan ya yi shuru, ya yi gum, ya kau da kai, ya ƙi ya yi magana. Kuma daga cikin masu yin abubuwan nan akwai 'ya'yan dattawan nan, akwai ƙannansu, akwai jikokinsu, akwai baruwansu, akwai abokansu, akwai 'ya'yan abokansu, akwai ma'aikatansu, suka kau da kai. Irin wa'annan dattawan, irin wannan rana ake gudu. Da lokacin da ake wannan taɓargaza da ta'asa da ban zubar da jini, Sun fito ɓaro-ɓaro sun yi Allah wadare, sun barrantar da kansu, sun ma kama wasu da suka sani, sun ce jami'an tsaro da wane da wane da wane ke da hannu. To an san daga suke dattawan arziki ne. Amma dattijan banza, dattijo mara arziki, dattijo mara kunya, shine dattijan da zai bari a yi taɓargaza, a yi ɓanna, a zubar da jini, a yi duk abin za a yi mara kyau, ya kau da kai. Amma sai wata rana kawai ya fito ya ce wa'anda aka kama suna taɓargazan nan, suna ta'asan nan, suna zubar da jinin nan, da Allah a saka mana su. Duk inda dattijan banza ya kai, wannan dattijan ya kai dattijan banza. Wannan shine magana kai tsaye, babu wani kwana-kwana a cikinta. Na biyu, ya kamata mutane su fahimci cewa duk ƙasar duniya akwai doka. Duk ƙasar duniya akwai doka. Dokan nan an yi ta ne ba don kwalliya ba, an yi ta ne don a bi ta, a ɗabbaƙa ta, a tabbatar da ita. Idan aka farka aka ce babu doka, babu oda, abin da ake nufi fa kowa ya ƙwaci kansa. In kuma aka ce kowa ya ƙwaci kansa, mai rauni ya shiga uku, mai shi ya shiga uku, saboda mara shi zai ƙwata. Mara shi ya san cewa yanzu ne ban da shi, an jima zan iya kwata da ƙarfi na. Da dukiya da rai da jinsi da mutunci ba za su yi tasiri ba idan babu doka. Saboda ka duk duniya shi yasa ake yin doka. Amma da yake doka ce ba ta Allah ba, ana samun rauni. Duk inda doka take, in dai ba doka ba ce ta Allah, dokar Allah ce kaɗai ba ta da rauni, ita kaɗai ce ba ta da gyara, ita kaɗai ce ba ta da cikas. Amma dokar ɗan adam tana da rauni, amma duk da rauninta dai idan aka bi ta tana rage yawan ta'asar da ake yi a doron ƙasa. Najeriya muna da dokokinmu, kowace ƙasar duniya tana doka. Ya kamata mu tambaya shi Kanun nan haka nan kawai aka ɗauke shi saboda karan tsana ba a san jinsi Ibo, aka ɗauke shi kawai aka je aka kama shi aka je aka rufe? Wannan an ba haka ba ne ba. Me yayi? Ga daga cikin laifukan Kanu, kaɗan daga cikinsu shine ya farka ya ce Allah ya tsine ma Najeriya, ya kamata ta fashi. Shi ake ce ma treason. Na daga cikin manya-manyan laifuffuka ba a Najeriya ba, a Amerika, a Ingila, a Rasha, a duk wata ƙasar duniya, daga inda ka ce kai ƙudurinka shine ka fasa ƙasa, to ka zama ɗan aware. Kuma ƙasashe daban-daban hukuncin kisa ne, wasu hukunci na ɗaurin rai da rai. Babu wata ƙasa a ce ka kira ta ta ɓalle ta fashe a sa maka ido. Kanu ya yi wannan laifin. Kanu ya yi jagorancin kafa runduna ta sojoji. Dokar Najeriya ta hana ka ɗabbaka rundunar sojoji. Ya yi rundunar sojoji, ya yi masu uniform, ya yi taken ƙasarsu, ya sai masu bindigogi, ya nema masu kuɗi, kuma ya ba su umarnin cewa iya ganinsu da jami'an tsaro su kashe su. Ya zuwa yau an kashe mutumin jinsin Arewa fiye da 1,100 da MASSOB, IPOB suka fara wannan kamfen ɗinsu na ƙin jini. Sun kashe tsakanin sojoji na Najeriya da 'yan sanda da DSS da civil defense, sun kashe fiye da 480. Wannan gwamnatin tarayya ta rubuta wannan takardar. Sun kashe mutane a cikin daji, Fulani, babu wanda ya san iyaka saboda ko gawarsu ba a gani ba. Sun kashe dabbobi, sun ƙona office office na INEC, sun ƙona office office na 'yan sanda, sun buɗe gidan bursuna, bursuna sun fita, Allah kaɗai san iyaka, har yanzu a kama su ba. Ya kafa gidan rediyo ta haramu, ya yi kira murarin a buɗe cewa duk inda aka ga mutumin Arewa a kashe shi, duk inda aka ɗan sanda ko soja ko jami'in tsaro a kashe shi. Wa'annan na ɗaya daga cikin laifuffukan da Kanu ya yi. Idan ka diba tsarin mulkin Najeriya da kuma kundin laifuffukan Najeriya, manya-manyan laifuffuka ne wanda hukuncinsu ya fara daga shekara 10, shekara 20, shekara 30, har tsawon rai da kuma kisa.
A ina wannan shekara?
Eh?
Shekarun ɗauri kake nufi kenan?
Shekaru nake magana. Eh, wasu daga cikin laifukan kowanne na da adadin abin da za a masa, amma ya yi laifin da ya kamata a kashe shi, a ɗaure shi rai da rai, a ɗaure shi shekara 20, a ɗaure shi 30, a ɗaure shi duk ya haɗa ya yi su. Wai mai irin wannan laifin ne, wai wanda ke kiran kanshi dattijo, wai zai je ya ce duk a kau da kai daga irin waɗannan laifukan, a yafe, a yi haƙuri, a kau da kai, ba zai ƙara ba, mun ɗauki ɗawainiya, za mu rufe bakinsa. Wannan shi ne laifin da Kanu yi ga wanda bai san laifin da Kanu yi ba. Sai me kuma?
To, tun da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa abu ne mai wuya buƙatar da suka yi, amma akwai yiwuwar ya duba, duba da kuma doka ce yanzu ta Kanu ake gaban kotu. Idan har duba ta kama sakin Nnamdi Kanu ba tare da wani sharaɗi ko sharuɗa na doka ko hukunci ba, shugaban ƙasa na da wannan hurumi na sakin mutumin da yanzu yake fuskantar tuhuma a kotu?
Eh, mu shiga tarihi. Ai abin da ka san daɗin tarihi, za ka iya kiran rana da kwanan wata da mutane. Kusa kusan nan, Shagari, ai Ojukwu makamai ya ɗauka kaman Kanu, sojoji ya gina kaman Kanu, ƙasa ya yanke tashi kaman Kanu, uniform ya wa sojojin shi kamar Kanu, taken ƙasar yayi na Biyafara kamar Kanu, ya gurza kuɗi irin na Kanu, kuma ya ce sai ya raba Najeriya irin Kanu. Haka aka yi, aka yi haya haya, aka yi yaƙi, aka kashe miliyoyin mutane, dukiyoyi suka ƙone, gadoji suka kare, kasuwanci ya tsaya, ya gudu ya tafi Sierra Leone. Yana zama Sierra Leone, kullum ƙara ingiza ƙasar Inyamurai suke cewa sai attacking ɗin mutane. Bai har ya mutu bai yadda da Najeriya ba. Amma me ya faru? Shagari ya sa aka ɗauko shi daga Sierra Leone, aka kawo shi a cikin jirgi. Abun mamaki, Shagari ya ce duk abin da ya yafe masa, ya ba shi amnesty. Sannan kwatsam sai ya faɗa NPN, sai ya koma ƙungiyar siyasa ta Shagari ta NPN. Shi ake ce ma an latsa an ga ruwa. In ka wuce Shagari, ka ɗauki Babangida. A nan jihar Kaduna, Zaman Lakot da wani ake ce ma Bala Ɗauke Gora da wasu mutane guda shida suka yi ma jinsin Hausawan Zangon Kataf kisa na kiyashi, kisa na gilla, kisa na wulakanci, kisa na ta'annati, kisa na cin mutunci. Suka ƙona gari, suka ƙona dukiyoyi, suka ƙona dabbobi, suka kori mutane saboda siyasa. Babangida ya karfa ya ce kuma duk an yanke masu hukuncin kisa, kuma wanda ya yanke masu hukuncin kisa ne wallahi Kirista ne ɗan uwansu. Ina da judgment ɗin nan, dalilan da ya ba da ba ka inda za ka iya kan dalilan nan. Amma aka farka saboda giya irin ta mulki, saboda dama irin ta mulki, Babangida ya farka ya ce ya yafe masu. Na biyu kenan ko, an latsa an ga ruwa an ga ɓargo. Na uku, Abdulsalam Abubakar, Obasanjo, Abacha, ko gaskiya ko ƙarya, ya ɗaura Obasanjo, ya an yanke masa hukuncin kisa saboda mi? Saboda cin amana ƙasa na yin juyin mulki da ƙarfin tsiya na soja. Haka aka zarge shi. Allah ne kawai ya ceci Obasanjo aka shi da Obasanjo mutu. Ana farkawa, Abdulsalam Abubakar ya ce ya yafe masa, ya masa afuwa, ya fito da shi. Ba a tsaya nan ba. Abdulsalam Abubakar ya jagoranci mutanen arewa da kudu, musamman mutanen arewa, suka zo suka tursasa mutanen arewa, suka ɗora Obasanjo akan mulki, suka ba shi kuɗi, aka yafe mashi bashin da ake binsa. Na uku kenan ko, an latsa an ga ruwa, an ji ɓargo, an ji garɗin ɓargo da ke ciki. Sai wa? Sai shi kanshi Obasanjo yana hawa sai ya samu matsala da su Dokubo Asari da su Tompolo a ƙarƙashin ƙungiyar MENS. Suka yi ta fasa bututun mai, suka saci Turawa waɗanda ke haƙan mai, suka ƙona gidaje, suka ƙona kamfanoni, suka riƙa ƙona motocin mai, suka riƙa ƙona kwantena ta mai, suka saci mutane, suka riƙa kashe 'yan sanda da sojoji da jami'an tsaro. Shi ma aka farka saboda siyasa, Obasanjo ya farka ya ce Dokubo Asari shi ma an yi charging shi for treason, cin amana ƙasa, yana rufe da sauran mutane. Obasanjo ya ce, "Ku fito, na yafe." Ba fitowa kaɗai suka yi ba, bayan sun fito aka yi masu ma'aikata, Ministry for Niger Delta, aka yi masu NDDC, aka ba su mahaukatan kuɗi, aka yafe mutum 20,000 tsakaninsu, yara 20,000 aka ce an yafe musu, aka ba su kuɗi, aka kai su ƙasashen waje daban-daban, suka zama likitoci, suka zama injiniyoyi, suka zama manya-manyan mutane, aka riƙa pumping ɗin kuɗi. Ita kaɗai ce tsakanin ma'aikatar Niger Delta da Ministry for Niger Delta. Attorney Accountant General na Najeriya ya rawaito cewa an saci kuɗi fiye da tiriliyan 3, kuɗin da aka ɗauka aka ba su, banda kuɗin da ake ba jihohi su na kaso. To sai mu ɗauki Yar'Adua. Yar'Adua shi ma ya ba da afuwa. Suwa ya ba afuwa? Ya ba MS, ya ƙara ƙarfafa Ministry for Niger Delta, ya ƙara jaddada NDDC. Yar'Adua ya bayar. To Jonathan fa? Jonathan ma ya mika tayi, ya ce Boko Haram, "Ku zo in maku tayi na afuwa." Da Boko Haram sun yadda, shi ma da ya ba da afuwa. Saboda haka ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana iya dogara akan sashe na 174 da 175 ya yafe ma kowa duk abin da ya yi. Sashe na farko cewa yi shugaban ƙasa zai iya yi ma kowa afuwa, ko da an yanke masa kowane irin hukunci, ko da yana tsare, zai iya yafe masa kowane laifi. A karan kansa kenan, through abin da ake ce ma prerogative of mercy da amnesty da pardon, wato afuwa, yafiya, rangwame da haƙuri. Shugaban ƙasa zai iya wannan. Na biyu, idan abin yana gaban kotu, sai aka ce ministan shari'a zai iya zuwa a kotun nan ko kuma ya aika wani kotun nan, matuƙar ba a yanke hukunci ba. In an yanke hukunci, shugaban ƙasa zai yi, amma matuƙar ba a yanke hukunci ba, ko da ana karanta hukunci a kotu ran nan, kawai zai iya shiga ya ce, "A ƙarƙashin doka ta tsarin mulki, sashi na 175, na zo in ga muku cewa a madadin gwamnatin tarayya ba ma da buƙatar ci gaba da yin wannan shari'a, kuma ta ƙare, kuma har abada ba a ƙara zuwa, ba a ƙara jin labarin." Shugaban ƙasa na amfani da wannan hurumi guda biyu ya yafe ma Kanu. In yi haka, ya yi daidai da tarihi, ya taka sawun ɓarawo.